Alhamdulillah jama'a, yau dai jama'a ba filin yaƙi za mu kai ku ba, za mu dawo ne filin ƙwallo, saboda koren ita ma ƙwallon ta shekarar bana ba ta da bambanci da yaƙin. Ba ta da bambancin da yaƙin, shi yasa muka dawo hankalinmu ga baki ɗaya wajen yi wa Spain addu'a, Ubangiji Allah ya sa ta ci nasara a wannan gasar da za a yi. Cikin ikon Allah kuwa Allah ya karɓa addu'ar mu, Spain ta ci kofi. Kun san me yasa al'ummar musulmai ga baki ɗaya suka raja akan Spain? To ba akan komai ba ne, tun lokacin da aka hango Benjamin Netanyahu da kuma wasu mukarrabai na ƙasar mamaya wanda suka fito suna mubaya'a, wato suna taya Argentina murna wajen cin kofi. Kun san dai wace ce Argentina? Na san mutane da yawa bai san wace ce Argentina game da wannan yaƙin ba. Argentina dai ƙasa ce ta farko wacce duk wani sport da ake ba ƙasar mamaya da kuma taimako, Argentina tana yi. Sannan kuma an hango ambasadanta, wato safaran ƙasar Argentina, inda ya kai wa Netanyahu, ya kai mai ziyara, sannan suna buga ƙwallo yana ce musu, "Ku za ku ci wannan kofin." Su ne ba ma wani yaƙini ga baki ɗaya al'ummar ƙasar mamaya da manya-manyan su a ciki, har da wannan mugun bawan Ben Gvir, shi ma ya fito ya tabbatar da cewa babu ƙasar da ya za ta ci wannan kofin irin Argentina, saboda suna binta kau da kafa. Nan take fa muka raja'a, muka ce mu kuma bi izinin layi sai Allah ya karyatar da ku. In ma Ba'al naku gidan Epstein ne ya tabbatar muku da cewa ku Argentina ta ci wannan kofin, to karatun ku ya zo da daidai, ba ku da madadi. A Ba'al ɗinku, gunkin ku Ba'al ya gaya muku rashin gaskiya kuma ya gaya muku ƙarya. Sai muka raja'a muka koma kan addu'a. Sannan jama'a, ƙasar Spain dai duk duniya kowa riga ya san ƙasa ce wacce take bala'in son Falasɗinawa, kuma sannan take ba su support da ita da 'yan ƙasarta. Ƙasar Spain a yanzu haka tana da takunkumi bila adadin saboda Falasɗinawa kuma da ƙasar Iran. Ƙasar Spain dai a taƙaice magana da ke muku, a cikin ƙasar Spain babu ambasadan ƙasar mamaya, ta kore shi. Sannan kuma ƙasar Spain dai ita ce ta hana duk wani jirgin dakon kaya ko kuma jirgin makamai na ruwa wanda yake zuwa ya wuce ya kawo wa ƙasar mamaya taimako, inda suka dakatar da shi. Ƙasar Spain kuma ita ce ta fito ta barranta kanta da duk wani alaƙa da kuma koran duk wasu mutane da suke da alaƙa da ƙasar mamaya, ta kore su. Ƙasar Spain bata tsaya a haka ba, ita ce wadda ta hana Trump ya zo ya ajiye makamansa ko kuma jiragensa su sauka a cikin Spain, su zuba makamai su kai wa Iran da kuma ƙasar mamaya, su kai mata hare-hare. Ƙasar Spain ta dakatar da shi. Ƙasar Spain bata tsaya a nan kaɗai ba. Ƙasar Spain a lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci duk wata ƙasa ta kori, ta yanke mu'amala da ƙasar mamaya, kuma sannan ta kore ta idan ana so a zauna lafiya. Ƙasar Spain a yankin Europe ita kaɗai ce ƙasar da ta fara kora, ta kori jakadan ƙasar a ƙasar mamaya, sannan ta cire kowace alaƙa da yake tsakaninsu da ƙasar mamaya. Ƙasar Spain bata tsaya a nan ba. Ta ba da dukkan ƙin jini da taimako wanda ta tura wa 'yan ƙasarta da ƙin jinin ƙasar mamaya. A taƙaice dai mun san da cewa kun san Lamine Yamal ake ce mai kowa, duk da ba kallon ƙwallo nake ba. A lokacin da suka ci gasan kofi, Lamine Yamal ya fito ya ɗaga tutar Falastin da 'yan ƙasarsa gaba ɗaya, wanda ita ƙasar mamaya da kuma duniya ga Trump suka fito suka ce ba su ji daɗin haka ba, saboda haka yana nuna ƙin jinin Yahudawa, wanda har aka ta kai ta kawo aka ce za a sa wa ƙasar Spain takunkumi, inda shugaban ƙasar ya fito ya ce sun yi kuma za a ci gaba da yi, sannan ba za su taɓa goya wa ƙasar mamaya baya da irin zalunci da take ba, ai zalunci take yi. A taƙaice dai dalilin wannan support ɗin da Benjamin Netanyahu da makarrabansa suka ba ƙasar Argentina, nan take sai hankalin mai koma kallon ƙwallo. Magana nake muku a yanzu, idan kuka duba dukkan ƙasashen Larabawa iri-irin mu talakawa, in kun ga yadda suke Spain suke murna da cin da Spain ta ci wannan kofin, musamman 'yan Gaza a yanzu haka suna nan sun cika gari, sun cika ƙauyuka, sun cika gari, suna yawo suna ɗaga tutar Spain da murnar da cin nasara da suka samu, a daidai lokacin da ƙasashen Europe, ko kuma ce ƙasashen duniya gabaki ɗaya, munafukan azzaluman gabaki ɗayansu ba sa tare da Spain. Musamman shi Trump kansa ya fito ya tabbatar da cewa yana tare da Argentina ne, balle kuma sauran ƙasashen. To a taƙaice dai, cikin ikon Allah gaskiya ce ta halinta, kuma wannan shekara, ko kuma ce wannan zamanin, lokacin ku fa ya riga ya ƙare, ya ƙare. Idan na ce lokacin ku ya ƙare, zaluncin ne dole sai an binne shi. Gunkin ku Ba'al da yake baku nasara gidan Epstein dole ya riga ya ƙare, ba ku da madadi. Wato gaskiya ce da adalcin za ta yi adalci kuma za ta fito, ko kuna so ko ba kwa so. Wannan kofin kaɗai ya nuna mana cewa dukkan wani abin da za a yi shi na zalunci fa, to lokacin shi yayi. Kuma duk abin da za a yi shi na gaskiya, ko da ba na addini ba ne, in dai za a yi na gaskiya ne fa, to fa sai darajarsa ta ɗaga, kuma sannan sai ya ci nasara. Saboda haka mu baka lafiya ciki lafiya, a yaƙi muke da nasara, a ƙwallama mu muke da nasara. Saboda haka Allah ya tsaya wa ƙasar Spain, Allah ya kare ta, Allah sa su ci. Akwai yiwuwar Jamhuriyar Musulunci za ta yi wani babban aiki a cikin 'yan kwanakin nan akan ƙasar mamaya. Idan na ce babban aiki, ina nufin mugayen hare-hare Da Jamhuriyar Musulunci ta shiryawa ƙasar mamaya tsakanin yau da gobe, inda Jamhuriyar Musulunci suka tabbatar da cewa za su yi wannan babban aikin ne saboda duk wata ƙaya da wata guba da za ta hana su gudu ko kuma ta hana su cimma ƙasar mamaya, sun riga sun share ta ko kuma sun girbe ta gaba ɗaya. Ma'ana dai duk wata rada-rada da ƙasar Amerikan ta zo ta jibgewa, ta je ta jibgewa makotanta, wato ƙasashen da suke taimaka musu, Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ta lalata su. Kuma wannan rada-radan rada ne masu bala'in kuɗi da yawa, wanda a duniya ma ba su da yawa sosai, inda aka zo aka girke ba dan fa a kare wannan ƙasashen ba, dan dai a kare hare-haren Jamhuriyar Musulunci. Saboda mi? Saboda kar ya je ƙasar mamaya, inda ta ce ta riga ta lalata su, yanzu hanya lafiya kalau take. Za su yi wani mummunan aiki zuwa ƙasar mamaya da kai mugayen hare-hare bisami ba akan komai ba, saboda irin hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa yankin Palestine a cikin 'yan kwanakin nan, inda ta matsa kullum sai ta kai hare-hare kuma sai ta kashe Falastinawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana kallo kuma ba za ta yi shiru ba, kuma sannan ba za ta bari ba. Ta ce ita ba Turkiya ba ce, ba kuma munafukan ƙasashen Laraba ba ne da aka yi sulhu da su wajen yarjejeniya kar ƙasar mamaya ta kai hari, inda take ci gaba da kai hare-hare, inda Turkiya tana kallo, sauran ƙasashe suna kallo, sun ja baki sun yi shiru. Ta ce dole za ta tsoma bakinta kuma ta dakatar da kai wannan hare-haren, ta dakatar da shi ala dole idan kunne ya ji jiki ya tsira, inda ta ce za ta kai hare-hare mai zafi daga cikin 'yan kwanakin nan. Bata faɗi lokaci ba, amma ta ce ta gama shiri tsaf, ta shirya makamanta na zamani wanda ba za ta faɗi irinsu ba, za ta fara kai mugayen hare-hare a ƙasar mamaya. Saboda mi? Saboda irin rayukan da kuma kisan gilla da ake wa Falasɗinawa, inda aka ja baki aka yi shiru kuma ana kallon su ba mai dakatar da su, inda Jamhuriyar Musulunci suka tabbatar da cewa ba za su sa ido ba, kuma ba za su bari ba, kuma ba za su yi shiru ba, inda suka ce duk wata ƙura sun riga sun kakkaɓe ta, duk wata bishiyar da za ta hana su gudu sun riga sun share ta, radodi sun lalata su, missile sun lalata su, gidajen satar bayanai ko kuma ce na dan sarrafa bayanai na makami ya taso gashi ya zo, sun riga sun lalata su. Yanzu hanya lafiya kalau take fes, kuma daman sun yi ta ne saboda su samu hanya mai kyau. To za su fara gudanar da kai manya-manyan hare-haren su ga ƙasar mamaya, inda suka tabbatar da haka, kuma ƙasar mamayar ma ta tabbatar da cewa za a kawo mata hare-hare. Duk da ƙasar mamaya a wannan karan ta janye jikinta, ba ta yadda an sauke an yi wani amfani da ita, an yi amfani da ita wajen taimaka ƙasar mamaya ba, wajen taimaka ƙasar America ba, saboda ta riga ta san sauran kuma ta san abin da zai faru. Sai ta koma gefe ta miƙa wa munafukan ƙasashen Larabawa, inda aka yi amfani da su aka ragargaje su. Jirgi a ƙasar America ta ɗauko za ta zo ta ajiye shi a ƙasar mamaya ko a zuba masa mai, inda suka ce lala, ba su yadda ba, saboda sun tabbatar da cewa idan jirgin nan ya sauka to fa za a ka hari, kuma sannan su ba su shirya ba, suna nan suna shirye-shirye, inda suka ce yanzu fa ko ta shiga ko bata shiga ba, to fa za su kai mata wannan hare-haren. Kuma wannan 'yan kwanakin da suka yi suna buga wuta, suna yi ne daman saboda su bar hanya ta tafi santa, kuma hanya ta tafi santa. Saboda haka ku caja wayar ku, ku sa datar ku, ku ajiye, kuma ku ci gaba da addu'a. Kar a manta da addu'a. Za mu ga wata sabuwar tsari ko kuma ce wani sabon banna, wani sabon yaƙi da za a yi shi tsakanin ƙasar mamaya da kuma jamhuriyar Musulunci, inda suka ce fa babu sulhu, kawai mu haɗa filin daga. Duk maƙiyinmu na nisa da na kusa, kai da ma wanda bamu sani ba, ba mu da wani sulhu tsakaninmu da shi, kawai a mutu har liman, abinda Jamhuriyar Musulunci ta gaya musu. Saboda haka za mu ce Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Yau fa su Trump, su Benjamin Netanyahu fa, wataƙila ba ya sa ba sai an mutu saboda bakin ciki. Wannan kaɗai yana nuna cewa duniyar fa ba taku bace yanzu. Duk da an so a yi maguɗi, an ƙara mintuna, an ƙara mintuna, an ƙara mintuna, saboda ni kusan minti 120 da wani abu aka yi ana buga wannan wasan. Saboda mi? Dan fa kawai Argentina ta yi nasara, kar Spaniya ta yi, kar Spaniya ta ci. Ba irin yadda ba a yi ba, da irin ma danna wasanni da aka yi ƙwaya biyu, ƙwallo ƙwaya biyu wanda aka hana cin su. Duk da haka fa, saboda mi? Saboda shugaban ƙasa yana filin, kuma manya-manyan jigajigan duniya ga baki ɗaya suna bayan Argentina. Amma da Allah ya tashi hukuncin shi, sai nuna cewa fa ba da bane yanzu, yanzu ba lokacin Ba'al bane, ba gidan Espen bane suke bada nasara, yanzu Allah ne yake bada nasara. Suna ji suna gani kamar su mutu ga baki ɗaya. Turawan nan da duk masu goyon bayan zaluncin duniya fa duka bayan Argentina suke. Masu goyon bayan kuma adalci ga baki ɗaya suna bayan Spain ne, Spaniya ne. Amma cikin ikon Allah gashi nan Spain ɗin ta ci kofin. Ga Trump nan kaman a mutu ana fita daga filin wasa, kaman a mutu ake ji.
Duk da dai zuwan shi filin wasan ma mun ga irin matakan tsaron da ya tafi, ta jirgi ya tafi. Sannan inda aka ajiye shi, ai da aka tabbatar da cewa gurin nan ko bom aka sa mai, wannan gilas ɗin ba zai fasa bom, ba zai fasa shi ba, saboda zunzurutun tsoron kar Iran ta kai masa babban hari, kar Iran ta kai masa hari. Wannan a cikin gidan shi kenan ma, saboda shi kanshi ma bai ma yadda da tsaron ƙasarsa ba. Amma duk da haka gashi nan, na farko bai ci wasa ba, na biyu gashi sun gama bajan cewa sun gama goyon bayan su ga Argentina, musamman su Netanyahu. Saboda me? Saboda Sifani fa ba sa shiri da ita. Kwanaki ma sai da Trump ya ce zai taɓa ma zai ko kuma ce zai ma yaƙe ta, saboda irin support da take ba Falasɗinawa da kuma irin support da take ba Iran. Duk da hakan ita kuma ta cije, ta hana a yi komai ta ƙasar, a fita da makamai bata yadda ba, jirgin ruwa ya zo ya wuce ta ruwanta a kaiwa ƙasar mamaya makamai ta ƙi yadda, ta ƙwace. Sai mi kuma ba ke da Trump ya zo ya ajiye jiragen samansa ba domin ya azuba mai, ya kai duk wani abin da zai sa, duk wani abin da aka tabbatar da cewa na zalunci ne, na rashin gaskiya ne, na zalunci ne, Sifaniya ɗin nan sai da ta cire kanta. Sannan duk wani kurari da Trump yake mata ta ƙi yadda, ba irin abin da bai mata ba, ta ƙi yadda. Cikin ikon Allah, ga baki ɗaya da wannan gasar ta zo, babu duk wasu ƙasashe da wasu manya-manyan azzaluman duniya, kowa goyon bayan Argentina yake, da yake ita ce tasu, daman ta Yahudawa ce. Cikin ikon Allah sai aka ce musu ba fa lokacin Ba'al bane, lokacin Ba'al ya riga ya wuce. Eh, yanzu lokacin gaskiya da gaskiya ne. Shi yasa mu muna murna, muna farin ciki, kuma duk wasu masu kishin adalci na duniya za ku ga suna farin ciki da murna cin wannan kofin da aka yi. Allah tabbatar mana da adalci, kuma ya tabbatar mana da masu kishin musulunci, kuma ya